بسم الله الرحمن الرحيم.
Kasancewar jama'a suna yawan tambayoyi game da abubuwan da za su faru kafin alkiyama ta tashi, kuma ganin cewa waɗannan alamomi suna ta bayyana ɗaya bayan ɗaya a lokaci bayan lokaci, ya sa tambayoyi suka yawa akan mu yi wa mutane bayani akan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, waɗanda in an gansu to duniyar ma ta kusa tashi gaba ɗaya. Waɗannan alamomi da manzon Allah ya faɗa suna da yawa, wasu alamomin sun faru, wasu alamomin kuma suna faruwa, wasu alamomin kuma sai nan gaba za su faru. Kashi na biyu na alamomin tashin alkiyama, mun tsaya inda muke bayanin abubuwan da wannan shiri zai ƙunsa, shine alama ta 84. To alama ta 85 shine za a samu kuɗi, kuɗi zai yawa tsakanin mutane nan gaba. Da an aka ce miliyan sai ka ce malala gashin tinkiya, amma yanzu miliyan ma yaro ma ka gan shi da miliyan 10, kuma abin da zaka siya na miliyan 10 bai taka kara ya karya ba. Kuɗi za su karye su yawa amma ba su da wani amfani, sannan kuma ba albarka. Alama ta 86, ƙasa za ta fitar da taskoki iri-iri. Nan gaba za a gano amfanin da ke cikin ƙasa a ta zaƙulo shi, amfanin na kuma iri-iri, wani ma mai amfani, wani ma mai cutar da ɗan adam. Sannan abu na 87, za a dinga shafa mutane daga halittarsu, sai kawai a haifi mutum ka gan shi ya kama da biri, ko mutum yana wata saɓo ya juye ya koma wata halitta daban. Waɗannan alamomin za su ta bayyana a can da can kamar yadda muke gani a wasu gurare. Alama ta 88 shine bayyanan kisfewa, wato za a dinga kawai guri sai a ga guri ya ɓarke, jama'a sun faɗa rami, ko a ga can gurin ya huje, ko can ya dare, ko can ya zagonye. Da ita samun waɗannan alamomi kamar yadda muke ji a kafafen yaɗa labarai a can ƙasar, a can yankin, a can gurin. To in wannan yayi yawa, to alama ce ta tashin alkiyama. Sannan alama ta 89, za a dinga jifan mutane da wani abu daga sama, kawai sai a ga an jeho wani abu kawai, a ce yankin wani abu ya faɗo, kamar yadda masana sararin samaniya suke faɗa, su ce wani abu ya taho ya doso duniya, amma dai ya kauce ya faɗa wani guri. Kamar yadda muka gani a can baya, wasu abubuwa da yawa sun faffaɗa wasu ƙasashe, aka yi jifa daga sama ya zo ya daki wasu gidaje da wasu unguwanni kuma ya wuce ƙasa, ramin ma har yanzu ba a san iya zurfinsa ba. To irin waɗannan zai ci gaba a wasu lokuta da dama. Alama ta 90 shine za a yi wani irin ruwa zai shanye gidaje, zai cinye ɗakuna gaba ɗaya, saboda yawansa da faɗinsa da kuma daɗewa da za a yi ana yi, jama'a za su firgita su ɗauka alƙiyama ce ta tashi. To kuma sannan za a yi wani irin ruwa shi kuma, alama ta 91, wanda shi kuma ruwan gashi an yi ruwa ya malala gari, ya cika gari, ƙasa ta jiƙo, amma ko ba ciyawa da za ta fito ko ƙwaya ɗaya. Za a yi wannan ruwan da zai ba mutane mamaki, gashi ana ta damuna amma kuma ba tsiron da ke fitowa, saboda ruwa ne na fitina. Sannan akwai alama ta 92, shine za a yi wata irin fitina da za ta tada hankalin Larabawa. Wasu suna siffanta ta ko suna kamanta ta ko suna ganin ta yi kama da irin bala'i da ya ɓarke za a ƙasashen Larabawa na kashe-kashe a ƙasar Siriya da Iraki da Yaman da Libya da Misra, sauran ƙasashe wajen guda takwas na Larabawa da Lubnan da sauran gurare da kullum aka wayi gari sai kaji an zubar da jini ko an kashe wani, an rushe gidaje da masallatai da coci-coci, an kashe musulmi, an kashe kirista da sauransu. To wannan a yankin Laraba kenan. Banda mu nan yankin Afirka da ƙasashenmu da kusa da mu da maƙotanmu, kullum labari muke samu ko mu ji ko mu gani ko mu karanta na zubar da jini da rushe-rushe da kashe-kashe da yanke-yanke da sauransu. Alama ta 93 shine bishiya za ta yi magana a wani lokaci da za a yi wani fafatawa tsakanin musulmi da Yahudawa. To bishiya za ta yi magana don ta taimaka musulmi wajen samun nasara. Wannan abin in ya bayyana ko miracle, wannan mu'jiza an ta bayyana, to alama ce ta tashin alkiyama wanda tana can gaba ba yanzu ba ne. Alama ta 94, akwai kuma shi ma dutse zai yi magana don taimakon musulmi, shi ma alama ce ta tashin alkiyama da bata zo ba, tana gaba. Sannan akwai kuma yaƙi da zai ɓarke tsakanin musulmi da Yahudu, wanda shi ma yana gaba, duk da dai an daɗe tsakanin Falastina sama da shekara 60 da wani abu ana fafatawa. To wannan duka akwai babban da zai zo wanda duk ya wuce wannan, shine alama ta 95. Alama ta 96 shine kogin Furatu wanda yake yankin Iraki ya zagaya ya tafi wasu ƙasashe zai kafe, sai a dinga ganin kuma duwatsu a cikinsa, kuma duwatsun na gwal, wanda an ga haka alama ce ta tashin alkiyama. Sannan akwai alama ta 97.
Shine wani zamani zai zo mutum za a dinga ba shi labari na abin da ke tare da shi na gajiyawa ko na fajirci. Kyamarori za su dinga ɗaukan abin da mutum yake yin zirga-zirga da kai komo da shi, wanda kawai sai dai mutum ya ga an ba shi labari ko an nuna masa hoto ko waye da sauransu, wanda ga alama wayoyin na yadda ake ɗaukan hoto da su da kyamarori da ake makalawa mutum, ko a yi kyamara da bairo ko da agogo ko da takalmi, ga su na a sassa a gida ko a jikin, a ta ɗaukan labarai da yanayin motsin mutum nan gaba, ko motsi mutum zai sai ga kamar ana binsa ko ana jinsa ta baya, saboda ba security, ko wani motsi kai wani zai iya ɗauka da abin da ya kama da haka. Alama ta 98, ƙasashen Larabawa za su juye daga Sahara su koma guri ne wanda ya zama mai arziki, kuma ga teku ga kogi, kamar yadda muke gani yanzu a Dubai, wanda da Sahara ce kawai mai tsananin zafi, amma yanzu jibiyar da garin ya koma. Alama ta 99 shine wata irin fitina ce za ta bayyana wanda kowa ya ta shafe shi, ko ta shafe ka ko ta shafi wanda ya shafe ka. Saboda haka kowa sai ya ɗanɗana ta a jikinsa, wata ake kiranta fitnatul ahlas, kamar bargo ce, kowa sai ya shiga ƙarƙashinta. Sannan akwai alama ta 100 shine bayyanan fitinar jarabawa samu. Sannan na 111 shine bayyanan wata baƙar fitina ita kuma wacce ta wuce waccan ta baya. Sannan na 102, wani zamani zai zo mutum ya samu damar da zai yi sujjada ƙwaya ɗaya, ya fi a bashi duniyan nan da abin da duniyan nan ta ƙunsa, saboda ƙarancin addini da masu yinsa. Sannan kuma alama ta 103, wata zai kumbura ya dinga fitowa ƙato amma kwanansa ɗaya. Ha ta rigima, wasu na kwanansa biyu, suna kwanansa uku, suna kwanansa ɗaya, to watan ne zai zama ƙato a samu wannan fitina ɗin. Alama ta 104, wani zamani zai zo babu wani mutum da ke faɗin duniya sai ya riski ƙasar Sham, ko ya je ko ya aika ko kuma hankalinsa yana kan ƙasar Sham ɗin baki ɗaya. Sannan alama ta 105, wani babban yaƙi da zai faru tsakanin musulmi da Rumawa, shi ma bai zo ba, yana can gaba. Alama ta 106, buɗe Constantinople, wani buɗe na musamman wanda bayan wanda Muhammadu Fatih ya yi za a kuma yin wani a nan gaba. Sannan alama ta 107, za a daina raba gado, ko za a raba ba za a yi adalci ba, na manya za su dinga cinye haƙƙin ƙanana. Alama ta 108, mutane za su daina farin ciki da wata ganima in ba mai yawa ba ce, saboda komai nan gaba sai ka ba mutum da yawa ma sai kuma ya zage ka, saboda komai ka ba mutum ya yi ƙaranci, renuwa da rashin godiya Allah da godiya mutane zai yawa. Na alama ta 109, mutane za su koma yin amfani da makamai irin na da. Za a wayi gari duk waɗannan abubuwan su daina tashi, duk wani inji ya daina kunnuwa. Saboda haka mutane za su koma rayuwa irin ta farko, a koma kan jaki da alfadari, kuma a dinga amfani da kibiya da matsefata da wuƙa da reza. Duk za a dawo wannan rayuwar nan gaba. Za a gamu da jaraba da duk waɗannan abubuwan da suka koma na inji electronic za su daina aiki. Alama ta 110, za a raya Baitul Maqdisi. Sannan alama ta 111, za a wargaje a bar Madina. Za ka ga Madina ba kowa a cikinta ba, jama'a sun daina zuwa Madina sosai, saboda fitintunu da rigingimu za su tsaye da hanyar, ya zama cewa mutum baya iya kaiwa can. Sannan alama ta 112, Madina za ta kora fajiran da ke cikinta kamar yadda zuga-zigi yake kore dattin da ke jikin ƙarfe. Za a yi wannan zamanin da in kai ba mutumin kirki ba ne ba za ka iya zama a Madina ba, saboda Annabi ya wa Madina addu'a Allah tsare ta daga duk wannan sharrin da zai faru. Sannan na 113, duwatsu za a dinga kwashe su daga inda suke. Mun ga alamomi irin waɗannan suna faruwa, wasu kuma za su zo. Za ka ga yanzu da a Maka kaga duwatsun Jabal Umar da wasu manyan duwatsu, yanzu ba su, an kwashe su an yi gidaje a gurin masu hawa-hawa. To kaga wannan dutsen za a gaya mutanen da cewa za a ɗauke wannan dutsen, tunda su ada suna fasa dutse, mu yanzu kwashe shi ake gaba ɗaya ma a canza ma guri a gini a gurin. 114, wani mutum zai bayyana daga cikin Ƙahɗan wanda Larabawa ne, kuma mutane za su yi masa biyayya saboda sun gamsu da shi, to amma kuma akwai abin da zai biyo baya. Alama ta 115, wani mutum zai bayyana ana kiransa Jahaja, wanda wannan mutum ya bayyana zai yi barna sosai a ban ƙasa. Sannan akwai alama ta 116, wanda dabbobi ma da abin da ba ka zato za ka ga yayi magana. Sai mutane su shiga mamakin abubuwan da ba su da ido kuma ba a san su cikin masu rai ba, amma sun juye sun yi rai kuma har suna magana da mutane. Alama ta 117, hatta gefen tsamangiyar mutum zaka ga shi ma yana magana. Kai hatta kai alama ta 118, Hancin takalmin mutum ma zai magana, ko dai ya magana ko kuma a yi irin wanda yake magana a sa a ƙafa, wanda duk za mu ji bambancin waɗannan abubuwan guda biyu, tunda ta kai yanzu ana rediyo da takalmi, ana yin kaza da takalmi da sauransu. Gogo ana yin komai da shi, a yi a rediyo da shi, a yi talabijin da shi, a yi kyamara da shi, a kuma yi bidiyo kyamara da shi, sannan kuma a yi handset da shi, duk ana yi. 114, a cinyar mutum ma za ta ba shi labarin abin da iyalansa suka yi bayan bayana. 120, alƙiyama ba za ta tashi ba sai musulunci gaba ɗaya ya goge. Alama ta 121, za a ɗauke Alƙur'ani daga cikin mushafi da kuma zukatan mutane. Duk wanda ya haddace Alƙur'ani, nan gaba tilawa za ta shafi gaba ɗaya. Ka wayi gari za ka yi tilawa da safe babu, ka duba Ƙur'ani an shafe babu. Saboda haka za a zauna ba Ƙur'ani a karance, ba Ƙur'ani a rubuce. Saboda ɓarna ta yawa, Allah ba zai bar wannan dattin ya zama Ƙur'aninsa yana zirga-zirga a tsakanin wannan dattin ba, to sai ya shafe shi, ya share shi daga zukata, ya kuma share shi daga rubuce. Alama ta 122, za a yi wata bataliya da za su zo su yaƙi wato ɗakin Allah, amma Allah zai halakar da na farkonsu da na ƙarshensu a karon farko. Alama ta 123, mutane za su daina zuwa ɗakin Allah domin aikin haji, ko saboda yaƙi, hanya ba kyau, jirage sun daina tashi, ko kuma saboda rashin iya aikin, ko kuma saboda wasu matsaloli da za a yi bayaninsu a gaba. Alama ta 124, wasu ƙabilu daga cikin Larabawa za su yi ridda su koma bautar gumaka, su ƙirƙiro Lata da Uzza da Manata, su koma baya su ci gaba da yin abin da suke a da. Sannan alama ta 125, ƙabilan Ƙuraishawa za su ƙare, har za a nemi a ce waye ba Ƙuraishi a cikin al'umma a rasa, sai 'yan kaɗan. Alama ta 126, za a rushe Ka'aba a bisa hannun wani mutum da zai fito daga yankin Habasha. Zai zo ya rushe Ka'aba, wannan Ka'aba da muke gani akwai wanda zai zo ya rushe ta. Alama ta 127, wata iska za ta zo mai daɗi domin ta ɗauke rayukan muminai. Duk wani mumini za a yi zamanin da kawai yana zaune sai a ga ya mutu. An ɗauke ransa cikin sauƙi, iska ce kawai za a yi ta, kowa zai ji daɗin iskar, sai kuma a ta jin labari wane ya mutu, wane ya mutu, to muminai ne suke mutuwa saboda Allah ya tsare su daga wannan fitina. Alama ta 127, za a dinga gini dogaye a Makka, wanda yanzu mun ga gashi nan an yi Zamzam, wannan wato wanda yake ko ta ina za ka hango agogonsa. To gine-gine suna nan dogaye za su kewaye Maka, waɗanda ma yanzu haka ana tsakar aiki. Alama ta 129, ƙarshen wannan al'umma za su dinga la'antar ta farko. Ga mu mun taɓarɓare, mun lalace, mun ƙi aiki, ga kasala, ga zaman banza, ga rashin ilimi, amma mutum sai ya ɗaga kai sai kawo wani sahabi wanda ya ba da dukiyarsa da ransa da lokacinsa ya ɗaukaka addinin musulunci. Kai nan kana nan kana shiririta, kana cikin talauci da wahala da kafirci da son zuciya, amma sai ka zagi waɗancan mutanen kirki. To in ka ga cewa ana zagin mutanen kirki a cikin al'umma, to wannan al'umma ta ƙare. A yi mata kabbara huɗu, ta mutu wannan al'umma, a kai ta makabartar tarihi a rufe ta. To alama ta 130 shine za a yi sababbin abubuwa masu ban mamaki na ci gaban zamani, irin su motoci ɗin nan za a yi ma nan gaba mai tashi, za a yi wasu abubuwa dai waɗanda duk annabi ya yi ishara cewa za a samu wasu abubuwa masu tashi masu kaza. Sannan alama ta 131, Mahadi zai bayyana. To za a yi magana siffofin Mahadi da kamanninsa da halayensa da ɗabi'o'insa da sanda zai bayyana da abin da zai in ya bayyana. Duk wannan shi ma na cikin alamomi wato na tashin alkiyama, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an gansu to a shirya, alkiyama tana nan tafe, ta kusa, saura ƙiris, saura daf, duk abin da aka faɗa kuma yana nan kenan, ya zo daf, kuma komai ta faru ta ƙare. Musamman dai idan Mahadi ya bayyana, Dujjal ya bayyana, Annabi Isa ya dawo, duk waɗannan da an gansu to an san cewa abu ya zo ƙarshe, kuma kowa sai ya shirin tafiya. To duk waɗannan alamomi insha Allah za a ji su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan gabatarwa ko a cikin wannan shiri namu, wanda kuma daga nan ne za a shiga cikin alamomi manya-manya waɗanda su kuma suke bin waɗannan ko suke take musu baya, ko kuma da an gansu shikenan alƙiyamar ta zamo daf kenan, kamar wato bayyana Dujal, wanda za a ji waye Dujal, menene yasa ake ce masa Dujal, Dujal me zai ce a yi, da kuma kisa Ibn Sayyad da hikimar da ta sa ba ambaci Dujal kai tsaye Alkur'ani ba, da hadisai da suke nuni bisa alamomin bayyana alkiyama shine bayyana Dujal, da kuma Dujal shine babban fitina samammiya a ban ƙasa, da kuma abubuwan da za su faru kafin bayyana Dujal, da siffofin Dujal na halitta, da ta inda Dujal zai fito, Da ƙissar Jassasa da Dujal, da kuma abin da ake kira Bermuda Triangle, wanda wasu ke ganin kamar wato a nan Dujal yake, da kuma wasu abubuwa da suke gabata bayyana Dujal, da ta yaya Dujal zai fito, me sababin fitowar Dujal, da saurin Dujal a ban ƙasa, da guraren da Dujal zai.